Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki.
An sako Diamond Zara gaba kan ruwan hamata. An hargitse soyayyar Honorable Iroko da Tilolo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an sako Diamond Zara a gaba fa kan wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafin TikTok, inda aka ga bidiyon tana rawa, sai kuma ga matanta ya jiƙe duk gumi, inda daga nan ne fa aka fara cece kuce kan wannan lamari. Inda mutane da dama a TikTok ɗin suka dinga bayyana ra'ayoyi mabambanta, inda wasu suka yi alawade da wannan abu da 'yan social media ke yi. Wasu kuma suka ce ai maganinta duk cikinsu ita kaɗai ne ta yi shigan banza. Da ta yi shigar mutunci da haka bai faru ba, saboda ta rufe jikinta ba ma mai gani balle ya san halin da ake ciki. Da sauran maganganu ne da aka yi ta yi, wanda mutane da dama sun yi ittifaƙi cewa bariki ba ta yi ba, saboda gashi abin da ta jawo kanta, mutane da dama sun yi alawade kuma ana ta yi mata dariya a shafin sada zumunta. Wanda ta kai ta kawo jarumar ta fito ta yi martani, inda ta ɗuɗɗurawa 'yan social media ashar kan su fita a sha'aninsa, babu ruwan su da ita. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure danna mana subscribe.
Tarbiya na sama duka hada kan kaso mini ne maka shimfiɗa, kwalliya zan maka har nai rangwada, a kankane jama'a ke gane ina faɗa. Ke ce sula samun canjin dala, sai hamdala Allah magani yau sai jira so kuma nai nasara, ba na jira wanda ba bai so da ƙaunana. Da wanda burin gida har sun kaba.
Ke zaɓi na.
Na zaɓi na mai kishi na. Ga zaɓi na mai kishi na, mai kishi na.
Kai ne, kai ne, kai ne.
Tarbiya na sama duka haɗa. Kan kaso mini ne maka shimfiɗa. Kwalliya zan maka har nai rangwada. A kankane jama'a ke gane ina faɗa. Ke ce suna samun canjin dala. Sai hamdala. Allah magani. Yau sai jira, so kuma nai nasara. Ba na jira, wanda ba bai so da ƙaunana.
To labari na gaba kuma a halin yanzu shine an hargitse fa bayan soyayyar rikici ya ɓarke tsakanin Honorable Iroko da Tilolo. Tilolo dai ita ce wadda take fitowa tare da Honorable ɗin suke yin acting na comedy, wanda a halin yanzu ta ɓare musu, inda Tilolo take bayyana soyayyarta ga Honorable kan cewa ya kamata ya aure ta, tunda tare suke aikata abin da suke aikatawa a comedy. Inda daga nan ne fa allura ta tono garma. Inda Tilolo ta bayyana hakan, shi kuma Honorable Iroko ya ce wallahi ba za ta yi ba, san ba za ta sako ba bindiga a ruwa, shi dai ba zai auri macen da ya santa a social media ba, saboda ya ga misali ga abin da ya faru da Sadiya Haruna da kuma G Fresh da sauran maganganu da ya yi, inda ya alaware da wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kaina wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Kaji ni yanzu ba na buƙatar wani comedy. Ban ce ka dawo da yin comedy da ni ba, ban ce maka ka dawo da yin comedy da ni ba. Ba shi a gabana, kawai ina son mu yi aure ne. Ka so wai kai ba ka ji abin da nake ji ne? Ba ka da zuciya ne kai ma fa? Ka san ina son ka. Kai fa ka ce mun ni kan wanka ce, amma kuma yanzu ba ka ba abin da ya kamata ka mata sai da ka ce min a matsayin kanwa kake kallo na. Amma ka duba abin, ka duba halin da nake ciki mana, ka duba halin da nake ciki, ka duba halin da nake ciki.
Da Allah ka taimaka mu ka fita da ni halin da nake ciki.
Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka, saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan akan duniya tana kallo, saboda kun kasance 'yan social media da kai har matan taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne. So shi yasa ni a ra'ayina ina son na auri macen da duniya bata san ta ba kwata-kwata, wadda bata ma san me social media ba. Shine za ku yi aure zamana cewa akwai sirri a zamantakewanka da ita, kai ne aka sani ba ita ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni ba zan iya amsa soyayyar Tulola ba. Kuma ba wai don bata cancanci in so ta ba. Tulola tana da hankali, tana da tarbiyya, sannan duk cikin matan da nake comedy da su ba da ke girmama ni sama da Tulolo. Na yadda da hankalinta da tarbiyyanta, kuma ta cancanci a so ta saboda haɗa duk wani qualities da mutum zai iya son Tulolo. Amma soyayyar da take yi man ta ci karo da wani ra'ayi nawa wanda ni ba zan iya sauka kan wannan ra'ayin ba, saboda ra'ayina ne kuma ina so in tabbata akan wannan ra'ayin saboda gaba. So amma na yi ma Tulola bayani yanda za ta gane, ta fahimci yanda abin nan yake, amma ta kasa ganewa. Daga na ga ta matsa a kai, shi yasa na ce comedy ma ni ba zan sake da ita ba, saboda ina so mu buɗa ta ma daina gani na, bare ma wannan maganar ta ci gaba da magana wani soyayya ko wani abu. Amma Tulola ta ɗauko magana ta kawo social media, abin da ban so ɗin komai na wasu ya zo social media. Ni comedy kawai na zo yi social media, bayan shi ban buƙatar komai a social media. Shi yasa ba a taɓa ganin na kafa hoton wani ko na shiga rayuwar wani ba. Amma still ta ɗauko wannan magana ta kawo ta social media, ana ta kira na a waya, ana ta yi man DM, ana ta bi na da magana, abin da ba na so kenan. To wannan magana ma da kika kawo social media ta ƙara ma sawa ba zan iya soyayya da ke ba Tulolo. Magana aure ne da ke ba zan iya ba, saboda tun anan ma kin tabbatar man da abin da nake gudun za ki iya yi. Don haka ni yanzu ana ta kira na, ana ta yi man DM, ana ta bani haƙuri, ana cewa bai kamata in mata haka ba da sauransu, ya kamata in so ta. Shi so ba kamata ke sa a so mutum ba ko ka ce kana son mutum ba. Akwai dalilan da ke kawo so, kuma akwai dalilan da ke kawo rashin amincewa da so. Da haka kada ku ga laifina akan wannan. Kuma ni ba wai ina ƙinta ba, ni ban taɓa ƙin Tulola a raina ba, amma dai akwai dalili.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa an sako Diamond Zara gaba kan ruwan hamata, wanda hakan ne ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta. Kana kuma kun ji cewa an hargitse soyayyar Honorable Iroko da Tilolo a halin yanzu. Manya-manyan matsaloli dina ta faruwa a shafukan sada zumunta, inda aka yi alawade da wannan abin da ke faruwa. Wanda haka ne ta kai ta kawo ita kanta Zara Diamond a halin yanzu ta fito bainan nasi, ta cicciki 'yan social media kuma ta yi alawade da su da sauran wasu maganganu dai, wanda ya kamata mutane su gane cewa fa soyayyar Honorable Tilolo, ko kuma ce Iroko da Tilolo fa ta ɓare, saboda ya ce ba zai aure 'yar social media 'yar uwarsa ba, yana neman kamula.
To ya kamata duk 'yan mata su gane, su daina biye wa samari suna tambaɗanci a social media. Daga ƙarshe matan ke kasa auruwa, mazan kuma su auru. Saboda dama Hausawa sun ce komai namiji yayi ado ne. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.